Wallahi in ka bar APC sai an kama ka. Na rantse da Allah sai ka hito da duk wata badakala da ka ci. Na rantse da Allah mu mun hisun ka komawa ta jam'iyya ma ka hito takarar sai a kara a gani. Wallahi ba za ka taɓa yin riba ba, za ka taɓa yin nasara ba.
A bainar jama'a a cikin ofis ɗinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi in ina tuna abun da ya min, kuka ne ke zuwa min a zuciyata.
Su 'yan jam'iyyar APC na ƙalubalantar Professor Isa Ali Ibrahim Pantami kan cewa ya je wani jam'iyya ya nemi takarar a buga ya gani. Sa'an nan kamar yadda kuka ji suna cewa idan ya kuskure ya fita a jam'iyyar APC, badakalan da ya yi a lokacin da yake minista, dole a kama shi a ɗaure shi dangane da wannan. A wani ɓangare kuma, bidiyo na biyu, za ku ga wani daga cikin malamai yana bayani kan cewa yanda ya je ofis ɗin Professor lokacin yana minista kuma bai samu tarba ba, bal ma an walakanta shi. In ya tuna abin da ya faru, yakan ji yana kuka a cikin zuciyarsa ko yakan yi kukan zuci. Saboda haka jama'a, mutane dai da dama kowa na tofa albarkacin bakinsa dangane da wato ainihin bayani da shi Profesa ya fito yayi ko kuma ake ta yaɗawa a kafafen sada zumunta cewa ya janye takara ta kujeran gwamna. An yi bayani a cikin wannan bidiyo duk da za mu sanya muku cewa wannan takara da ake maganan ya janye, ba wai ya janye ta gaba ɗaya ba ne, ya janye ne a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Akwai yiwuwan ya koma wani jam'iyya ya nemi muƙaminsa. Saboda haka jama'a, ko shakka babu akwai tsokaci da nake so in yi dangane da waɗannan maganganu guda biyu. Sannan akwai wani magana ko kuma wato ainihin bidiyo ko rubutu da ake ta yaɗawa a social media, shi ma a ƙarshen wannan bidiyo zan yi tsokaci a kansa a taƙaice. Amma gabanin in yi tsokacin, zan sanya mana cikakkun waɗannan takaitattun bidiyo da na sanya kuka ji wannan sauti, domin jama'a su ji abin da aka faɗa, abin da za yi tsokaci a kai da sharhi. Saboda haka yan uwa masu saurare, idan ba ku yi subscribing wannan channel ba, ku yi ƙoƙari ku danna alamar subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin kallon dukkanin shirye-shiryenmu dangane da addininmu da rayuwarmu gabaki ɗaya. Ga cikakkun bidiyon nan insha Allah.
Ba na son wani alaƙar wani maganar harkan siyasa na gidan Malam Isa Ali Pantami, saboda gida ne wanda babu magana guda ɗaya. Ina zuwa tun fitan da duk kaga yake ɗin nan, ka taɓa ganin wani daga cikin top mutum ɗaya daga gwamnati wanda yake bin Isa Ali Pantami duk inda zai je? Babu mutum ɗaya. Ka taɓa ganin wani daga elders, daga gunduman ward zuwa local government zuwa state elders, mutum ɗaya na jam'iyyar APC, daga kansila ya haura har waɗanda za su yi takarar gwamna, babu mutum ɗaya da kake ganin wadda yau ga za ka ga kafan Isa Ali Pantami yana tare da shi? Babu. Saboda me yasa? Kawai don yana tunanin yana zuwa kawai in zai yi wa'azi a tara ana tafi, in zai yi wa'azi a je, in ya je wani gari jama'a su taru a zo ana wannan, shine zai masa sha'awan zai ce zai yi gwamna. Akwai wanda suka bautuwa jam'iyyar APC fa, suna nan su ma, su fa sun bautuwa jam'iyya daga ward level har national, sun riƙe matakai kuma sun yi duk abin da za su yi. Su ma ba su samu tsayawa wadda jam'iyyar ta tsayar nan ba. Suna nan ko da ba su ji daɗi ba, amma sun yi shiru. Saboda me? Sun san siyasa, su 'yan siyasa ne. So muna kira a gare ka, Malam Isa Ali Pantami, wallahi ba wai muna kinka ba ne, mun yadda, mun gamsu da kai, muna buƙatan wa'azuzzukan ka. Dr. Jamilu Ishaku gwamnan nan, ko da ya dawo gwamna, za mu iya haɗa tawaga, za mu je musu da za mu je mu Annur masallaci kana wa'azi, za mu je kuma za ka bashi kujera high table, zai yi jawabai. Mene a ciki? Gwamnan ka ne ya zo. Saboda haka Dr. Jamilu Ishaku gwamnan nan yin Allah ne, Allah ne ya bashi, ba Dan Maje ba ne ya bashi, Allah ne ya bashi ta dalilin Dan Maje a matsayinsa na gwamna. Shi fa Dan Maje takaddan ya ɗauko ya karanta.
Sheikh Malam Isa Ali Pantami an ce ba wai takara ta gwamnan jihar Gombe janye ba, a'a, takara a APC ya janye, zai koma wata jam'iyya ya takara kenan. To ka koma, ka koma ka hito, sai a buga a kara a gani wa zai yi nasara. Na rantse da Allah mu mun hisun ka koma wata jam'iyya ma ka hito takarar sai a kara a gani. Wallahi ba za ka taɓa yin riba ba, za ka taɓa yin nasara ba. Sannan kada ka manta da ka riƙa minista na sadarwa na Najeriya gaba ɗai. Duk irin badakalar da ka yi, wallahi in ka ba APC sai an kama ka. Na rantse da Allah sai ka hito da duk wata badakala da ka ci, saboda wallahi ba a baka ka, an gina ka, an gina rayuwarka, an baka mukami wanda zaka samu da wanda zaka tara kuɗi, kuma ka tara, ka ɗibi kuɗi ka tara. Wallahi duk ka bar jam'iyyar APC sai ka nuku, sai ka darzu.
Babu wallahi makawa ga wagga. Sannan babu inda za ka, babu wata jam'iyya da za ka wallahi kai tasiri in ba APC ba, babu ta. In kuma akwai, ka hito ka gwada.
Abu na farko, kwata-kwata ban yi mamaki ba dangane da rashin ba wa Professor tikiti ko kuma nuna masa wariya ko wani abin da ya kama da haka. Dalili na shine maganan da wancan malami ya yi a farko, wanda kuka saurara gabanin wannan matashi da ya fito yana nuna zunzurutun adawa ga shi Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, har da jingina masa kalma ta wato badakala. Muna kyautatawa Malam Isa Ali Ibrahim Pantami zato, ba ɓarawo ba ne, malami ne mai tarbiyya, malamin addinin Musulunci, sai dai bara a rasa shi da wasu kurakurai ba, kamar yadda dukkanin ɗan adam, duk wani ɗan adam yana yin kuskure kuma yana yin daidai, ko da yana da ilimi ko malami ne kuma duk girman shi, wannan ke ƙara tabbatar da ɗan adam ta kansa. Saboda haka jama'a, bayani ko kuma kan cewa wannan hana shi tikiti ba abin mamaki ba ne, dalili shine idan har malam yana da wani mai gida a siyasa, to Muhammadu Buhari ne, kuma Allah ya karɓi rayuwansa. Bayan Muhammadu Buhari bayi da wani mai gida, bayi da wani na jikinsa daga cikin manya wanda suke wato ainihin a jihar Gombe a ɓangaren jam'iyyar APC ɗin. Kamar yadda ake ji ko kuma wasu ke yaɗawa, ba za ka taɓa ganin ko da kansila na jam'iyyar APC a yayin da Professor yake ƙoƙarin gabatar da wani taro ko kamfen ko wani abu ya zo wurin Profeson ba. Haka yana nuni da cewa rankatakaf manyan jagororin jam'iyyar ba su tare da shi, suna da wani wanda za su ɗaura. In za mu musu adalci, za mu musu uzuri su waɗannan manya da ba sa tare da shi, domin mun sani shi malami ne mai da'awa, malami mai da'awan ma wanda a baya a da'awarsa ya yi suka ga abin da ya shafi shiga cikin siyasa. Duk da kai tsaye ba za mu ce ya haramta siyasan ba, amma fatawa tana iya canzawa saboda yanayi ko ƙarin ilimi. Duk dai wannan ba abin zargi ba ne ga shi Profesa. Abin zargi ko kuma abin da ya sa na ce mu yi musu uzuri shine mutum ne ya musulunta da magariba, ta yaya za a tura shi ya ja sallan isha'i? Duk da cewa Professor ya gwada cewa ya jima yana yin siyasa, wannan kowa ya san magana ce wanda ya yi ta ba gaskiya ba ce. Shi ma dai ya faɗa ne, amma ya san ba gaskiya ya faɗa ba, cewa tun 2001 yake siyasa, wannan ba gaskiya ba ne. Amma menene abin dubawan? Su waɗanda suke cikin wannan jam'iyyun, ko kuma za a tsai da su ko aka tsai da su aka ɗaura su sama da shi, wala Allah sun shekara sama da 20, kai wani ya yi shekara 30 yana harkan siyasa, sai yanzu ya kai wannan mataki da ya kamata a tsai da shi. To kaga babu yanda za a yi wanda jiya ya shigo kuma kawai a ce yau a tura shi. In za a yi adalci, to wannan za a tura a bar wancan. Ba wai ina maganan adalcin mulki ba, a'a, adalcin ba da wato ainihin daman tsayawa takara. Tunda dai a babi ko kuma a yanayin da suke tsarin su, tsari ne na karɓa-karɓa, wanda yawanci ma zaɓe sunan zaɓe ake a wannan ƙasa. Mutane da yawa da ke da ilimi akan wannan al'amari za su gaskata ni. Abu na biyu shine maganan da wannan matashi ya yi na suka tare da jefin malam da wato ainihin badakala. Siyasa ba hauka ba ne, ba sai an yi sharri da zagi da ƙazafi ga wanda ake ganin ba a tare da shi ko ɗan adawa ba. Hujjoji da dalilai su ya kamata a zo a baza a yi bayani, in ma tajrihin shi da a yi, ya zama duk abin da za a faɗa ya zamto abu ne wanda an yi bincike an tabbatar da abin haka yake. Kada a zo ana wato ainihin da na sani daga baya. Ko da ba a yi da na sani a nan gidan duniya ba, za a je a yi da na sani a inda da na sanin ba zai yi amfani ba. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum.